Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Wato ina son a bani rancen lokaci kamar yadda kuka sani aka saba, in dai har kuka bani lokaci za mu fa'idantu gaba ɗaya. Na farko ka saurara, na biyu kuma ka yi sharing, na uku kuma ka yi commenting in ji ra'ayinka. Jama'a, kamar yadda kuka sani cewa shazumami kam sai da wuta. Wato wai shin talakan Najeriya kuna ganin cewa zai ɗau karatu bayan haɗa da wata uƙuba ta biyo baya ba? Wato ina son in tuna mana game da abin da ke faruwa a jiya ko shekaran jiya nan kusa-kusa a garin Bida, a ƙarƙashin jihar Niger State. Wato an samu kifewan wata tanka ta taho da mai sai ta kife. Kun san cewa za a yi ɓarin petrol, mai a ƙasa. To talakawa suka yi udoji suka je, sai kwasan mai ake ta yi. Kuma nan kusa gare su a garin Suleja, na farko ina so in jajanta ma masarautar Suleja game da wato rashi da kuma jarabawa da ya sauka a wannan masarautar kewayen Dikko Junction, tsakanin Dikko da Lambata. An samu jarabawa har sai da aka rasa rayuka a game da faɗiwan tanka. To idan muka koma nan a Bida, Bida, ni ma Banufe ne, ni ɗan Bida ne, ko ba haka ba? Sai aka tarar cewa kamar yadda na faɗa, tanka ta kife, talakawa sai suka fita, da wannan ya zo da kwano, wannan ya zo da faranti, sai ɗiba ake. Ana ta, wato an ga bati, bati ta sauka, bari a je a ɗiba. Wannan shine la'akarin talakan Najeriya. Wannan shine la'akarin talakan Najeriya. Amma kamin nan kar ka je da nisa, zan haska mana wata bidiyo yanzu haka, evidence ɗina, hujja na. Domin in zan yi harka yana da kyau mutum yana tafiya da hujja, ko ba haka ba? Ku kalla kuma sai mu ci gaba da tsokacin da za mu yi a kai.
Da Allah ku ji yadda mutane suke. Yanzu abin da ya faru a Lambata bai ishi, a Dikko Junction bai isa ishara a mutane ba. Da Allah ji yadda motar mai ta faɗi. Da Allah maza da mata, yara ƙanana ƙanana, ji mata suna ɗibo kwanoni daga cikin gidajensu suna zuwa sata man mutane. Da Allah duba haka. Da yadda mutane suke nan, wai duk wannan taron da
Ina son kuma ku haɗa da wannan shi ma a kalla.
Man, look at them. They are just taking.
Da fatan dai kun yi kallo kuma kowa ya ɗau darasi, amma ni bari in gaya muku mahangana akan abin da na gani. Na farko, a gaskiyan magana, talakan Najeriya, a gaskiyan magana, na ga jahilci kuma na ga wauta tare da talakan Najeriya, na farko kenan. Kuma na biyu, na ga mutuwan zuci kuma na ga mugunta ɓoro-ɓoro tare da talakan Najeriya. Na uku, na ga kwaɗayi kuma na ga sata. Kar ku ce na yi zafi da yawa, wannan haka nan take. Eh, wannan haka nan take jama'a, haka nan take. Kuma sai ka ga talaka yana fakewa da talauci ko yunwa. Yunwa ba hauka ba ne, talauci ba hauka ba. Babu mutumin da rana ya fito daga gabas sai ya sauka a yamma cewa Allah bai tsaga maka abin da za ka ci ba. Ƙarya kake wallahi. To kun ga cewa idan na zo nake cewa daidai yanayin mutane, daidai yanayin shugabancin da Allah yake ba su. Talakan Najeriya mu gyara, domin talakan Najeriya ya taka rawan gani wurin ɓata ƙasar nan. Talakan Najeriya yana da babban kaso, yana da babban wato hannu cikin ɓata ƙasar nan. Yanzu mu koma gefen Bida. Wannan tankan nan ya zube. Mutane sun fidda kadarorinsu, sun zuba jari akan wannan tankan ya kai ya abu domin a samu a siyar. Kasuwanci ne, amma su ba damuwansu ba kenan. Kawai a ɗiba a je a yi sata a sayar. Abu ba naka ba. Eh, Idan ko manya sun yi kaza, ku ne farkon fari ku ce ana zaluntar ku. Mu wai ba mu ma ba mu bar kanmu. Ina fata an ɗau darussa a ciki. Ina son ka mun alfarma, idan ka kai wannan gaban, ka yi ƙoƙari ka yi share, mu tallafa ma juna. Domin in dai har muna son canji a gaskiyar magana, sai ni da kai mun gyara. Ni ne naku Right Comrade Hanafi Saidu, political commentator and social activist. Assalamu alaikum.